اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا فضلك ويسر علينا وكذا رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم بالحق رب العرش العظيم. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da dare, da fatan kuma kowa ya yini lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, yau ma mun kawo muku wani sabon sirri, shi kuma wannan sirri akan mata ne. Insha Allahu. Wato kamar dai yadda dai Allah ya dukkan gaba ɗaya ya ba da kuma kiwo da shauran ‘yan uwa, gaba ɗaya mu dai kiwo ne aka ba mu, ‘ya'yanmu da dukiyoyinmu gabaki ɗaya. To ‘yan uwa, wannan dai akan wato mata ne. Insha Allahu, in dai kina gudun kai ‘yarki ta yi wasu abubuwa na fasikanci dai wanda Allah ya hana, to insha Allahu, to ana yin wannan rubutu ne, wannan hatimi ana rubuta shi ƙafa ɗaya. Ana rubuta ƙala ma'azzallah ƙafa 41. Za a iya yin tsawon kwana 3 ana yi, za a iya yin tsawon kwana 7 ko kwana 4 ana yi, insha Allahu. Daga zarar ko kana tunanin ‘yarka kar ta faɗa cikin wani halaka, wato gaba ɗaya kenan da kai da ita ɗin, kaga tunda ‘yarka ta faɗa halaka kan ai kai ma kaman ka faɗa ne. Ko kuma ‘yarki ta faɗa halaka ai kin ga kaman kin faɗa ne. To don haka za a iya yin rigakafi. Don haka ‘yarka tun tana ‘yar ƙarama za a iya mata, ko ta girma za ka iya yi mata, saboda gudun abin kunya da kuma gudun abin da zai je ya dawo. To insha Allahu, ‘yan uwa, ku jarraba wannan sirri mai albarka. Wannan hatimi da kuke gani ana rubuta shi ne ƙafa ɗaya. Shi kuma ana rubuta ƙala ma'azzallah ƙafa 41 ake rubuta tsawon kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 7, duk abin da ka yi, to wannan insha Allahu ya yi da yardar Ubangiji. Insha Allahu kuma in Allah ya so ya yarda Allah zai tsare da yardar Ubangiji, dan duk wani abin alfasha to ‘yarka ba za ta yi ba. Wannan ‘yan uwa ku daure ku jarraba ku gani, wannan mujarrabin ne. ‘Yan uwa, saboda yanzu wato zamani ya zo, zamani ya zo da abubuwa da dama. To don haka mutum da Allah ya yi wa ‘yarsa rigakafi ko da zuwa gaba kuma ko ta girma ma mutum zai iya wa ‘yarsa. To insha Allah dukkanin wannan abubuwan sha'awarsu ma ba za ta yi ba. Sai dai in gidan mijinta insha Allahu. Duk wasu abubuwa na alfasha ‘yarka ba ta sha'awarsu ba in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci.